Aƙalla dala biliyan 29, wannan shi ne adadin kuɗin da Ma'aikatar Tsaron Amurka ta ce ta kashe wajen kai hare-haren bama-bamai a Iran, amma kuma sama da dala biliyan 750 na yarjejeniyoyin makamashi da aka rattaba hannu a kansu tare da ƙasashen Gulf a lokacin yaƙin da ma bayan yaƙin. Yayin da hankalin duniya ya karkata kan hayaƙin da ke tashi daga Tehran, Isra'ila na ci gaba da faɗaɗa ikonta a yankunan Falasɗinawa cikin shiru, mataki bayan mataki. A ranar 28 ga watan Fabrairun 2026, Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da abin da suke kira Operation Epic Fury. A hukumance sun ce manufar ita ce dakatar da shirin nukiliyar Iran. An tura sojoji 40,000, jiragen yaƙi masu ɓoyayyen salo B-2, da kuma manyan jiragen ruwa masu ɗauke da makamai. A cikin kwanaki 6 na farko, Amurka ta kashe sama da dala biliyan 11.3 wajen yaƙin. Daga cikin waɗannan adadi, dala biliyan 5.6 an kashe su ne a cikin kwanaki 2 kacal wajen jefa bama-bamai. Iran ta mayar da martani ta hanyar rufe mashigar Hormuz, wadda ke ɗauke da kusan kashi 20 cikin ɗari na man fetur da duniya ke amfani da shi kullum. Wannan ya sa farashin mai ya haura dala 119 kan ganga guda. Yayin da iyalan Amurka suka fara biyan ƙarin kuɗi kan man fetur a daidai lokacin hare-haren ke gudana, gwamnatin Trump ta sanar da yarjejeniyar makamashi na dala biliyan 56 a yankin Indo-Pacific. Daga nan kuma yarjejeniyoyi masu yawa suka biyo baya daga ƙasashen Gulf. Saudiyya ta yi alƙawarin saka dala biliyan 600 a Amurka, ciki har da yarjejeniyar sayen makamai ta dala biliyan 142, mafi girma a tarihin duniya. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa (UAE) ta yi alƙawarin saka dala tiriliyan 1.4 cikin shekaru 10, musamman a fannin makamashi, fasahar AI da masana'antu. Qatar ma ta rattaba hannu kan yarjejeniyoyin da suka kai dala tiriliyan 1.2, ciki har da odar jiragen sama daga Boeing ta dala biliyan 96. Jimillar yarjejeniyoyin da aka samu daga waɗannan ƙasashe uku ta zarce dala tiriliyan 2. A taƙaice, yaƙin ya kashe dala biliyan 29, amma an samu yarjejeniyoyin da suka zarce dala tiriliyan 2. Wannan na nufin kowace dala ɗaya da aka kashe ta haifar da sama da dala 70 na dawowa. Kamfanonin da suka ci gajiyar hakan sun haɗa da Lockheed Martin, Boeing, Google, Oracle da wasu manyan kamfanonin makamashi da na gine-gine. Sai dai akwai wani ɓangare da rahotannin manyan kafafen yaɗa labarai ba su fiye mayar da hankali a kai ba. A ranar 8 ga watan Fabrairun 2026, kafin fara yaƙin Iran, Majalisar Tsaron Isra'ila ta amince da sabbin matakan da suka ƙara ikon Isra'ila a Yammacin Kogin Jordan tare da sauƙaƙa mallakar kadarorin Falasɗinawa. Bayan fara yaƙin, hankalin duniya ya karkata zuwa Iran, yayin da Isra'ila ke ci gaba da aiwatar da sabbin tsare-tsarenta. A watan Afrilu na 2026, gwamnatin Isra'ila ta amince da gina sabbin matsugunan Yahudawa guda 36 a Yammacin Kogin Jordan a lokaci guda, mafi yawa cikin shekaru masu yawa. Rahotanni sun nuna cewa tun bayan dawowar Trump kan mulki a shekarar 2026, Isra'ila ta amince da kusan sabbin gidaje 27,941 a yankunan da ake taƙaddama a kansu. Ofishin Kare Haƙƙin Ɗan Adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce sama da Falasɗinawa 36,000 an tilasta musu barin gidajensu, yayin da aka samu fiye da hare-hare masu matsugunai 1,700 a shekaru guda. Ministan Kuɗin Isra'ila ya bayyana cewa gwamnatin Trump ta bayar da cikakken goyon baya ga matakan gine-ginen tsaro da dokoki da suka shafi Yammacin Kogin Jordan. Wasu masu sharhi sun yi zargin cewa yayin da duniya ke mayar da hankali kan yaƙin Iran, Isra'ila ta hanzarta ƙarfafa ikonta a yankunan da take mamaye da su. Masu suka suna cewa wannan tsohuwar dabara ce ta siyasa Ƙirƙirar rikici, jawo hankalin duniya zuwa wani wuri, sannan a aiwatar da wasu manufofi a wani wuri daban. A cewar wannan ra'ayi, yaƙin Iran ya haifar da abubuwa uku: kamfanonin makamai sun samu manyan kwangiloli, kamfanonin makamashi sun samu yarjejeniyoyin makami masu tsoka, sannan Isra'ila ta ƙara faɗaɗa ikonta a yankuna. Masu wannan ra'ayi suna tambaya: wa ya fi amfana da yaƙin? Yayin da jama'a suka fuskanci tsadar rayuwa da hauhawar farashin mai, wasu kamfanoni da gwamnatoci sun samu riba mai yawa. A hukumance, tarihi zai rubuta Operation Epic Fury a matsayin yaƙi da yaɗuwar makaman nukiliya, amma masu sukar lamarin suna cewa takardun kwangiloli, taswirori, matsugunai da bayanan mallakar ƙasa suna nuna wani labari daban. Wannan shi ne labarin da ke bayan labari.